Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360 tare da ni Aisha Abdulmumin.
Snow Music Studio.
A makon da ya wuce kun ji cewa wani ƙuduri da ke son a rushe tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko zuwa tsarin firaminista ya tsallake karatu na farko a gaban Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudurin, wanda ke neman a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, ya samu goyon bayan 'yan majalisa aƙalla 90 a cikin 360. Kuma idan ya tabbata, hakan zai sa a koma tsarin firaminista kamar yadda aka yi zamanin Jamhuriya ta Ɗaya. 'Yan majalisar da suka goyi bayan ƙudurin sun amince cewa tsarin shugaban ƙasa da Najeriya ke kai ya gaza. Sun ce tsari ne da ake da yawan jami'an gwamnati wanda dalilinsu kuɗaɗe masu yawa da ya kamata a yi wa al'umma aiki da su ke tafiya a wata hanyar ta daban. Sun ce suna son a koma kan tsarin da aka baiwa Najeriya 'yanci a kai, wanda muradin al'umma ne babban abin da shugabanni suka sanya a gaba. Tsari ne wanda ake fito da masu tsara dokoki da masu zartarwa daga cikin zaɓaɓɓun da mutane suka zaɓa da kansu a lokutan zaɓe. Abdulsamad Dasuki daga jihar Sokoto, wanda ke jagorantar wannan yunƙuri, ya ce a shekaru 6 da aka yi ana tafiyar da Najeriya kan tsarin firaminista, ƙasar ta kasance kan turba mai kyau. Wannan tsari shi muka iske tun lokacin su Sardauna, kuma ya yi aiki, amma tun da aka bar shi ba mu sake gane kanmu ba a matsayinmu na 'yan Najeriya, shi ya sa muka ce gwara mu koma ma abin da ya yi mana aiki. Tsarin firaminista muke so a koma, wanda za a riƙa zaɓar shugaban ƙasa da firaminista da ministocinsu daga cikin 'yan majalisa, inji Abdulsamad Dasuki. Ɗan majalisar ya ce yin hakan zai taimaka wajen rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen harkar gwamnati. Idan aka lura za a ga kuɗaɗe da ya kamata mu kai a ɓangaren ilimi da lafiya da sauran ɓangarori su ne ake hidimar gwamnati. Abdulsamad Dasuki ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ba su haɗin kai wajen cimma ƙudurinsu. Sarkin Musulmi Sa'ad Muhammad Abubakar na uku da gwamnonin Arewa sun yi kira da a ɗauki tsatstsauran mataki don magance yunwa, rashin aikin yi da rashin tsaro. Wanda ya yi jawabi a taron kwamitin zartarwa na Majalisar Sarakunan Arewa karo na shida, wanda yake shugabanta, ya ce yankin na zaune ne a kai tsarin 'yan bindiga tare da rashin aikin yi ga matasa. Taron ya kasance mai taken "Ingantacciyar tsaro a matsayin maganin zaman lafiya da ci gaban Arewa." Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya nuna damuwarsa kan yadda rashin tsaro ke ƙara ta'azzara, yana mai cewa dole ne Arewa ta haɗa kai domin kamo lamarin. Sarkin Musulmi, wanda ke tare da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir, ya ce rashin tsaro da ƙaruwar talauci al'amura ne guda biyu da ba za mu iya naɗe hannayenmu ba mu yi tunanin komai ba shi da kyau. Na sha faɗi haka kuma a fage da yawa cewa abubuwa ba su da kyau a Najeriya da Arewa. Muna bin wannan aiki ne ga miliyoyin mutane da suka yi imani da cibiyar gargajiya don samar da mafita ga matsaloli daban-daban da ke fuskantar su. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin hakan, za mu yi iya ƙoƙarinmu. Na sha faɗin cewa ba mu rasa mafita ga matsalolinmu ba. Abin da muka rasa shi ne aiwatarwa. Mun haɗu kuma mun fitar da kyawawan ra'ayoyinmu kan yadda za mu magance matsalolinmu, amma muna komawa wurare daban-daban mu kwanta. Muna barin irin waɗannan mafita a nan a cikin zauren taron, to ta yaya za mu aiwatar da su? Sarkin Musulmi ya ce al'ummarsa na da fatan al'amura su daidaita. Tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya ce wannan matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya ya samo asali ne daga 'yan siyasa. Tukur ya bayyana hakan ne a wajen wani taro mai taken "Zaman Lafiya a Ƙasata Najeriya", wanda aka gabatar na tsoffin ɗalibai na Jami'ar Ibadan a ranar Juma'a. Haka zalika Buratai ya caccaki mutanen da tsohuwar gwamnatin Buhari suke sukar su a kan rashin samar da tsaro a Najeriya. Buratai ya ce babban abin da ya haifar da rashin tsaro a Najeriya na da alaƙa da son rai da son zuciya na wasu daƙiƙun 'yan siyasa, inji shi, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Hukumar kula da ayyukan hajji ta jihar Kano da ke Najeriya ta sanar da cewar daga cikin kujeru 5,934 da hukumar ƙasa ta warewa jihar, Zuwa wannan lokaci kujeru 2,600 kawai aka sayar, yayin da har yanzu kujeru sama da 3,000 na can ba a sayar ba. Shugaban hukumar, Alhaji Laminu Rabi'u, ya gabatar da waɗannan alƙaluman a lokacin da yake buɗe taron bitar horar da maniyyata aikin hajjin bana daga jihar, wanda aka saba gudanarwa kowace shekara. Laminu bai bayyana dalilin da suka haifar da jinkirin sayar da kujerun ba, lura da cewar lokacin fara aikin hajjin na ƙara ƙaratowa. Amma masu sa ido na danganta matsalar da tsadar kujerar da ake fuskanta bana saboda faɗuwar darajar Naira. Zuwa wannan lokaci ana sayar da dalar Amurka guda a kan kusan Naira 140, yayin da aikin hajjin ana masa lissafi ne da kuɗin dala wanda za a biya kamfanonin jiragen sama da za su kai maniyyata da kuma ɗaukar gidajen hayar da ake ajiye maniyyata a ƙasar Saudi Arabia. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ce maniyyatan bana daga yankin arewacin ƙasar za su biya Naira miliyan 4,699,000, yayin da waɗanda suka fito daga kudancin Najeriya kuma za su biya Naira miliyan 4,899,000. Sai kuma maniyyatan Yola da Maiduguri za su biya Naira miliyan 4,679,000. Kuna sauraron labaran ƙarshen makon ne daga Dala 360. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. A makon da ya wuce kun ji cewa Majalisar Wakilai a Najeriya ta karɓi ƙudurin neman kafa wasu jihohi uku a kudu maso yamma. Ƙudurin dokar, wanda Hon Busayo Oluwole Oke mai wakiltar mazaɓar Obokun Oriade a jihar Osun ne ya ɗauki nauyinsa, na neman a ƙirƙiro jihohin Oke Ogun, Ijebu da Ife Ijesa. Dokar da aka gabatar tana da taken ƙudurin doka don gyara kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 kamar yadda aka gyara. Ƙudurin yana neman gyara ga jadawalin farko, sashi na 1 na kundin tsarin mulki don karantawa. An yi wa jadawalin farko, sashi na 1 na kundin tsarin mulki gyara ta hanyar ɓullo da sabbin jihohi tare da rage yawan ƙananan hukumomi. A cewar Oke, wanda shi ne shugaban kwamitin majalisar kan harkokin shari'a, ya ce jihar Ife Ijesa za ta kasance daga ƙananan hukumomi 11. A cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 6 ga Fabrairun 2024 kuma zuwa ga magatakarda na majalisar, Oke ya rubuta: "Ina so in tura daftarin da aka ambata a sama zuwa ofishinku don ci gaba da aiwatar da dokar da ta dace don ba ni damar ci gaba da tafiya a cikin babban taronmu na Green Chamber." Siyasar yankin kudu maso yamma a halin yanzu ta ƙunshi jihohi shida na tarayya, waɗanda suka haɗa da Ondo, Oyo, Legas, Ogun, Osun da Ekiti. Idan ƙudurin Oke ya daidaita a majalisa, yankin zai zarce arewa maso yamma, wanda a halin yanzu yana da jihohi bakwai mafi girma a cikin sauran shiyyoyin Arewa ta Tsakiya, Arewa maso gabas, kudu maso yamma, kudu maso kudu da kudu maso gabas. A halin yanzu, sashi na 9(1) cikin baka na ƙunshin tsarin mulki ya bayyana cewa Majalisar Dokoki ta ƙasa za ta iya zartar da dokar da za ta yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima ne kawai idan ƙudurinta ya samu goyon bayan kashi 2 bisa uku na dukkan mambobin kowace majalisa, sanatoci 72 da kuma majalisar wakilai 240, kuma sun amince da aƙalla kashi 2 bisa uku na majalisar dokokin jihohi 24. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da kwamitin yarjejeniyar kasuwanci ba tare da shamaki ba. Kwamitin mai wakilai takwas yana ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ciniki da masana'antu Alhaji Aminu Ahmad Eke, yayin da Darakta Janar ta Invest Jigawa za ta kasance.
Sakatariyar kwamitin. Sauran wakilan kwamitin sun haɗar da kwamishinonin kasafin kuɗi da na yaɗa labarai da na lafiya da daraktan janar na hukumar bunƙasa tattalin arziki da kuma shugaban ma'aikata a fadar gwamnati. A jawabinsa bayan ƙaddamar da kwamitin a babban ɗakin taro na gidan gwamnati, Gwamna Malam Umar Namadi ya buƙaci wakilan gwamnati da su yi aiki tuƙuru domin cimma manufar da aka sanya a gaba. A jawabinsa na godiya, shugaban kwamitin Alhaji Aminu Ahmad Eke ya gode wa gwamnatin jiha bisa ba su wannan dama tare da alkawarin yin aiki tuƙuru domin sauke nauyin da aka ɗora musu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran makon. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 ƙarƙashin jagorancin Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar har kullum shi ke sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.